Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Kana so ka yi takara ko kuma kana da niyyar takara ko ma ka shiga takara ta dan majalisa na Anka da kewaye, kuma ka san akwai wani saman kujerar nan, kuma wanda a saman kujerar nan irin wayan gade ne da ka kira masu babbar riga, tsohon dan siyasa ne, ya yi kantoma, ya riƙa mukamai kala daban-daban. A yanzu kana ganin kana iya tinkarar wanda a sama, Lirwanu Marafan Anka, Lirwanu na Gambo, ga zaɓen 2027, added with abin da suke kirarin gwamnatin su ta PDP ta mutane Anka, kuma ka sai zaɓe?
Abokina Kabiru Ahmadu Mai Fala ya ce yana da sha'awa, yana son a tsaye da Matawalle. Haka nake da sha'awa, ina son a tsaye da Na Gambo Anka.
Kuma a baka ticket.
Kuma a ban ticket.
To me zai faru?
A kai ma ka sani.
A tambaya ina so in ji gare ka, me zai faru?
Ai da izinin Allah da yadda ta yi da amincewa ta yi. Ka san karin magana biyu zan ma. Lokacin da aka Lokacin da aka shan kunun koko, Ƙarfe nawa aka shan kunun koko?
Kan ka ce 12. Kaga ku yan siyasa da an motsa ya kuce.
Na sahe, ƙarfe 8.
Ƙarfe 8.
To ko da 8:30 za ta zuwa 9, yan manuna ta nuna kowa inda yi.
To amma dai mutumin ga is an experienced person ga yadda muke hasashe.
Ai shi ka Haɗin cewa ya iya siyasa kamar Sheikh Abubakar Muhammad Gumi. Yadda Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya san Qur'ani, haka ya san siyasa. Haka ya ka faɗi kullum.
Yanzu dan majalisar Mahora ta Kudu.
Amma tsaya ka ji. Amma da ka san siyasa ba ka yi unhwani da siyasa ba. Yawon da aka gare shi guda biyar cikin garin Anka wanda a tare da shi yanzu.
Siyasance.
Siyasance, wanda ka iya kashe mai ₦5,000, ina son a kawo shi duk faɗin Anka da kewaye, mazaɓa 10.
₦5,000?
5,000.
Yana ɗan majalisa?
Yana ɗan majalisa.
Akwai matsala.
Amma ni la faharan, bai alfahari ba kuma ba ya kirari ba, amma ka je Anka, mazaɓa 10 da aka gare mu, in an ka kasa samun mutumin da ka iya man ɗawainiyar 500,000, na kuma duniya kuma na bar siyasa.
500,000?
Eh. Ita kuma yana ita kuma na bar siyasa.
To amma yanzu don Allah mu ɗauki ɗan majalisar Gastil. Ka san constituency office ne?
Ban san shi ba.
Yana da shi ko bai da shi?
Ban bai da shi. Anka da lawa gaman ko?
A Anka.
Bai da shi.
To wani project ne specifically za ka iya cewa ya kawo mutane Anka?
Kai naka tambaya.
Project.
Kai naka tambaya.
A ni Ai ba Anka nake zaune ba.
Ba Anka haka dan Anka. To ni ba ka san ba Anka nake zaune ba. Amma da ina zuwa.
Amma kana zaune don kana da political structure.
Ina zuwa tunda ko satin ga na ce Anka na kwana.
Kana da political structure cikin so.
Ina zuwa ina kwana.
Eh.
Na ta Anka ko satin ga can na kwana, yau na dawo. Yau 8 ga wata, yau na dawo.
Amma project guda wanda Na Gambo ya Anka, ka je wa ƙalubale a kawo shi, an san shi?
Shi an kai san shi. Baya ga wanga roƙon da ya yi a yadam.
Kuma ba a mayar da din
A halaka mutane ba halakawa ce. Yanzu ne inda za adam ɗin nan bandit na bari a ta a dam a sha ruwa wurin nan.
La, akwai wahala.
Ka gani, kai ka fi ɗoma al'umma abun da za su ci gaba.
To yanzu shi a nan tsaron nan.
Wallahi saurara ka ji.
Sau nawa kake iya tunanin ya tashi gaban majalisa?
Saurara ka ji. Ko ikirari ina yi.
Da haka ji, so kamin kai wanga kiran, so nawa kake tunanin ya tashi gaban majalisa ta jihar Zamfara ya koka akan halin da al'ummar karamar mulkin Anka suke ciki?
To ni dai ban taɓa gani ba.
Musamman ga sha'anin banditiri.
Ni dai ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba.
Subhanallah. To.
Ni ban ba alfahari ba, a kirari ba, ko ikirarin ne ina damar yi ne. Duk wanda a ɗan takara an kalwa gamman na dawa ga kujerar da muke nema ga Allah, ban ga wanda adda abun haɗi iri na ba.
Na taimakon mutane.
Wanda nema mutane ban gane ba. Duk wanda ɗan takara na wagga kujerar wadda muka nema, both APC, PDP, ban ga wani wanda ya yi abun da ni Aminu ban yi shi ba.
Ko ba kai wanda
Ko da za ka yi shi sai da ka biyo bayana ka ga na yi. Tun kamin ni Aminu in yi tunanin zan yi takara cikin ƙaramar hukumar mulki, cikin mazaɓu 10 da aka gare mu, in Allah ya so ya yarda, cikin mazaɓu 10 na samu matasa mazaɓa bakwai aiki, ba mutum ɗaya ba, biyu ba, uku ba, huɗu ba.
Permanent and pensionable.
Permanent and pensionable. Kuma cikin gidanmu ana son aikin.
Amma saboda mu muna iya taimakon ƙannanmu, muna iya jin kansu, sai mu ɗauko mu ba wasu waɗanda muka gan cewa waɗanga Ba su da masu taimakon su.
Ba su da masu jin ƙansu. Serious.
Kaga na ɗaya kenan. Wannan kaga ka raya mutane.
Ƙwarai ku.
Nan an ka zo ana da ɗauwar za a gyara ruwa, shekaran mu 1 da wata 6 cikin ƙaramar hukumar mulki ta Anka ba mu da ruwa. Ana faɗa min ran da an ka faɗa min maganar nan bata kwana 3 ba, sai da aka gyara ruwan ƙaramar hukumar mulki ta Anka, sai da sun ka ci naira miliyan 3,700,000. Ni Aminu ne ni gyara su, kuma ɗan majalisar na kallo.
Mace ta.
An ka zo an ka ce makabartanmu ta cika, tana son a ƙara faɗaɗa ta.
A sai wurare.
A sai wurare a ƙara faɗaɗawa. An ka ce an samu wata gona babba, amma an rasa yadda za a samu kuɗin. Mai gona an yi ma gona kuɗi miliyan 3, ya ce ya ba da kashi guda.
A bashi miliyan 2.
A bashi miliyan 2. Ni ce na ba al'umma sati 2 a ta a haɗa kuɗin. Sati 2 ya cika, an ka dawo ma an ka ce ba kuɗi sun kasa haɗuwa. Ni ce nawa akwai ƙasa? An ka ce ko naira.
Ko naira?
Ko naira babu. Na ce a jama'a, ku ji tsoron Allah.
Nan gidan kowa ne fa.
Na ce nawa gidan kowa ne. Kuma ka kuma ce akwai waɗanda mun ka zaɓa, wadda matsalar ba sai ta kai Abuja ba.
A wallahi ba sai ta kai.
Wadda matsala ba sai ta kai ga local government ba. Wadda matsalar ɗan majalisar jiha ɗaya na ya ƙare mana ita. Ku je ku tunkare shi, ku tambaye shi, don Allah ga buƙata. An ga ce a don Allah mallan ka ba wannan labari. Na ce a mi an ba Zaɓe ne mun kai ba, mun tura shi ne ya taya mana aikin da ya kamata.
Ba wannan labari.
An ka ce an ka dawo an ka ce ya ce bai da kuɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ni tara al'umma, ni ɗauka naira miliyan 2, ni ce ga suna a tai a sai. To bayan wannan aka dawo aka yi man korafin cewa ya kamata a ce makaranta ta ɗalibai 'yan primary school, baya ga littafan mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, babu wani littafi wanda ka circulation cikin makarantar.
Na ku gasar da ka yi rabonsu a social media.
Na ce ya kamata a taimaka a tai a basu. Ni ta nisa an kai littafi kwara 500, na ce a tai a basu kyauta. Kuma ɗan majalisa gana kallo na.
Kai.
Ya ƙi mai kai da raddi. Haka ɗaya na sha bosho, na ce zan ba da tallafi na mutum 500 a Anka Local Government, a tanhu kwara 500. Na ɗauko butoci na arwalla waɗanda an kare na.
Ka gani.
Na tsaya masallacin tasha in yi arwalla.
Buta ta
Abin da ya jawo ra'ayina in ba da buta kyauta kenan. Na tsaya masallaci in yi arwalla, sai na ga mutum biyar na jiran buta guda.
Buta ta
A ƙaramar hukumar mulki ta Anka.
Subhanallah.
Sai na ce mine ne?
Nawa buta take?
Na buta take. Na ɗauko ta na bayat, har ta koma ana ce gumi ana cewa ɗan takara mai buta.
Thunder Blows Online TV.
Thunder